بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai ɗan ɗariƙa Tijjaniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sauran yan izalu, fasikai, mujrimai kuma, assalam, irin yadda addini ya tanadi. Na ga abubuwan da aka yi ko ku a yi garin faɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba maganar tsoro, ba maganar ja da baya, ba maganar fargaba, kuma ba batun maganan daga kafa ga duk mutum da zai taɓa ja'anibin Annabi ko ya taɓa ja'anibin malaminmu. To har ga Allah za mu ɗauki mataki ta baki, ta harce, in ya gagara har ta hannu sai mun ɗauka. Amma ala kulli halin dai muna son mutane su kasance masu adalci. Wa in kuntum fa'adilu, ku dinga faɗan gaskiya, ku daina yin karya ga mutane bayin Allah. Kana ikirarin cewa idan ba tsoro ko idan dan iya in samu zama da ainihin zindikin ku Hunturu, in zauna da shi in ce mishi menene? Ana zama da mutum da yake da ilimi, ana zama da mutum da yake da hankali, ana zama da mutum da ya san me yake yi. Ba wai ana zama ne da mutum jahili, dabba, kidahumi ba. Idan da mu zauna mu tattauna maganar ilimi, da mu dubi malami da yake da ilimi. Daga cikin malamin ku akwai masu hankali wanda ya kamata a zauna da su a yi magana ta fahimta. Baffa Hunturu mutum ne wadda yakan iya zagin shaksiyan kowane irin mutum, wanda mutum ne ɗan iska, bai da, ina ga kamar fisararre, bai da ainihin iyaye. Duk mutum da yake rena iyayen wani, to watakila ya rena nasa iyayen ne. Idan har mutum ya san darajar iyayensa, to na tabbata ba zai zagi iyayen wani ba. Baffa Hunturu yana zagin shaksiyan mutum, kuma idan kun zauna da shi munadara ko muƙabala ko munashafaka, to idan har ya ga daka kure shi, to da shi da almajiran da suke zaune suke lalata mutane, sukan tada tarzoma da hayaniya, su bijire, a tashi a wase, ba abun da aka yi. To wa'innan su ne ainihin alai da mutum ne, ba mutum ne mai ilimi, mutum ne mai neman kusuma, mai neman fitina ne kawai, ya rikita guri saboda ya samu suna, ya samu ɗaukaka. To don haka ni idan har gindaya wasu sharaɗoɗi kamar haka, idan har ya cika wa'innan sharaɗoɗin, to wannan abun da kake bukata ko kake nema abu ne wanda ba wani matsala in Allah yadda. Ba sai ka ɗora ni a TikTok ko ka ɗora ni ko ka tura min ta WhatsApp ba. Wayannan sharuɗoɗi da dan gindaya yanzu ka ji su, ina bukatar in ji Baffa Hunturu ya yi magana, ya yi karatu akan bidi'a. Damu sukan kira mu mu yan bidi'a, to muna bukatar ya yi ta'arifin bidi'a a malamin lugha, a malamin fiqh, a malamin hadisi, ya yi mana bayani menene ta'arifin bidi'a kuma menene bidi'a. Idan ya yi karatu akan bidi'a, akan tarifin bidi'a, kuma ya ji tsoron Allah, ya kawo zantukan malamai, fahimtan wani kaza, fahimtan wani kaza, fahimtan wani kaza, ya kawo irin wannan. In ya kawo irin wannan, to nan mun san ya san menene bidi'a. Mutum da aka kure shi, aka matse shi, ya yi ta'arifin bidi'a ya kasa, kuma yake ƙoƙarin ce mutane yan bidi'a dai kenan. Kuma Baffa Hunturu muna buƙatar ya fito ya yi magana akan me kafirci, me ridda a cikin Islam, menene kafirci, kafirci kashi nawa ne. Ya fito ya yi magana, ya yi ta'arifin su mu ji. Sa'annan zindikanci, menene zindikanci a addinin Musulunci, kuma ya yi ta'arifin zindikanci. Idan ya yi wa'innan muka ji, muka ga ya yi bayanin su yadda suke rubuce, yadda suke a gurin magabata, to nan mun tabbata mun yadda ya kai a zauna da shi, a tattauna magana ta ilimi da shi. Kuma sa'annan mutum ne wadda yakan iya zagin shaksiyar mutum. Ya daina zagin shaksiya ga ɗan adam. Ka daina rena wadda Allah ya fifita shi sama da kai. Ka daina kaskanta mutum da Allah ya ɗaukaka shi. Babu mutumin banza da zai haddace Alkur'ani a kansa.
Ba mutumin banza da zai haddace hadisai sama da 300,000, 400,000 a kansa. Ba mutumin banza da zai haddace littattafai da ya buɗe ya gansu ya zauna mishi a kai ce. Wallahi ba mutumin banza ba ne. Kai ne mutumin banza. Iliminka a littafi, da an ja littafi, littafi ta tafi, ilimi ya tafi. To mu ba haka muke ba. Mu muna buƙatar abin da yake tuhuman mu, kafirci, bid'a, zindiƙanci, muna buƙata ya fito ya yi ta'arifin su a ilimance. Idan muka ji ya fitar da su a ilimance, to sai mu zo mu tambaye shi menene bid'a, kuma wace bid'a ce muke ta halaka. Sai mu zo a yi magana akai, a tattauna duk wani abun da yake gani ya shige mishi duhu a cikin littattafanmu ko a cikin akidunmu ko a cikin tafiyanmu, sai ya zo mu warware miki su duka. Duk wani abun da yake gani mun jingunu da shi, ba aya, ba hadisi, ba magabata, daga ci har mu da ke banda wancan, wallahi ƙarya yake. Komai sai mun nuna miki ci zahiri akwai shi a Qur'ani. Mun samu maulidi a Qur'ani, mun samu maulidi a hadisi, mun samu zama a taro a yi da'ira a ta ambaton Allah a Qur'ani, mun same shi a hadisi, mun samu zaman safe, mun samu zaman yamma a cikin Alkur'ani. Zagaye na maulidi da kiɗa da ake yi, mun same shi a cikin hadisi. Wa'innan muna duk wata bid'a da yake ƙoƙarin gani muna yin ta, ko kuma wata kalma da ta mai nauyi kwakwalwansa ya kasa warware maganan mu. Ka san maganan mu, mu ta lunga ce, ba magana muke yi ta ɗan firamare ba. Akan dunkule magana ne a yi ta. Idan baka cikin mu, baka iya gane me muke nufi. To wannan shine takaitacce sako da nake so in ɗan bayar ga duk wanda yake ga zai iya isar maka daga cikin masu iya min magana ko suke iya zagi na akan abin da yake tunani. In har malamin ku ya kai ya isa ya fito ya yi karatu akan wa'innan abubuwan da na gindaya mishi, idan muka yi, muka gani, ya ga ya dace da ilimi, ya kai yana da ilimi, to nan alhamdulillah, nan duk abin da ake buƙata ko ake nema, bi iznillahi ta'ala, da mu yi ƙoƙari mu zauna da shi. Duk wani abun da yake tuhuman mu, duk wani abu da yake gani ya shige mishi duhu, duk wani abu da yake gani ya gagari kwakwalwarsa ɗauka, a shirye muke wallahi da mu warware mishi shi. Idan kuma na farko ci baya son gaskiya, muna buƙatar mutum mai son gaskiya. Idan an faɗa ma abu ka yadda haka ne, ko da baka sani ba, idan aka maka bayani ta ilimi, aka nuna maka shi gaskiya, to ka yadda, kar ka bijire. Wannan shine abun da nake so in faɗa a yau ɗin nan. Allah ya taimake mu, Allah ya albarkace mu, Allah ya cige mana gaba, Allah ya mana jagoranci, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu nutsuwa, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu wadata, Allah ya ba mu abin da za mu ci mu sha mu taimaki addinin Allah, kuma Allah ya kare mu daga fitintunun akirin zaman da sharri da munafurci. Me hukuncin kafirta musulmi? Na manta bai wani tambayan ba. Me hukuncin kafirta musulmi? Musulmi da ya ce la ilaha illallah, ka ce mishi kafuri. Me hukuncin kafirta musulmi a addinin musulunci? Ko yaki ake, annabi ya ce ka ja takobi za ka sare arne kalmar shahada, in ka kashe sai ka biya diya. Sannan ina la ilaha illallah safe da rana, duk kowane lokaci kalmar shahada, ka ce min ni kafuri. Kai ne kafuri. Wayannan abubuwa su ne wa'inda nake so in faɗa a yau in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu jagorori na gari, Allah ya ba mu kwakwalwan fahimta, kuma Allah ya raba mu da son zuciya. Kar ka dinga bin son zuciya a rayuwarka. Son zuciya ba ta da fa'ida. Ko don ina burge ka, ko don ina wani abu, kar ka dinga bin wannan. Son zuciya ba ta da fa'ida. Ba ta da fa'ida. Taimaki kanmu, mu ma kawunan mu adalci, mu tausaya ma kawunan mu. Wannan shine abun da nake so in isar ko in faɗa a yau. Mu ba mushrikai ba ne, mu ba kafirai ba ne, mu ba zindikai ba ne. Idan har ka faɗi wannan, suka zo suka ga ba inda za su zauna a gurin mu, kanka za su koma. Shi yasa ka gani ko sallah ba mu bi ku, dalili ka kafurta ni, kuma in kafircin ya zo ya duba ba inda da zauna kai na zai kuma aka ce ba a sallah a bayan kafuri. To haka shi yasa mu muke zaɓa ba gurin da za mu sallah. Wallahi don wannan kawai yake so, wannan ne yasa nake zaɓen inda zan yi sallah. Haka ba ko ina nake sallah ba, sai dai idan ban sani ba. Nan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Wannan shine takaitacce abin da zan iya faɗi yau. Allah ya taimake mu, ya biya mana bukatun mu, Allah ya cika mana burin mu. Assalatu.